Mutane kowa yana ta faɗar albarkar bakinsa. Amma ni duk da na karanta galibi ko na saurara, sai nake ganin ya sha bamban ni da abin da ni nake hangowa ko da irin abubuwan da na fahimta. Abubuwa sun riga sun faru. Babu shakka idan abu ya faru kowane iri ne, galibi za ga wannan yana so, wannan baya so. A lokacin da ba ka son abin da ya same ka, to a daidai wannan lokacin kuma wani kuma shi yake yin murna. Duk lokacin da za ka ce wanda ya samu, akwai abin da za ka faɗa kishiyar shi abin da yake ciki. Wanda bai samu ba, shi ma akwai abin da wani zai faɗa kishiyar abin da yake ciki. To sai na ga duk wannan abu ne wanda ya shafi fargajaji. Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne yake yin komai. Ka gane, Allah ta'ala shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu. Ba shi da wani aboki wanda suke haɗuwa suke yin abubuwa. Shi ba shi da wani abokin shawara wanda yake baiwa shawara. Ba majalisa ce da shi inda za a zauna a yi shawarwari kuma sannan abin da aka yanke a zo a zartar ko kuma shi ya zartar ba. Ba shi da mataimaki kuma ba wani sai shi. Kuma shi abin da duk ya ga dama shi ne yake yi. Babu wani abu da zai faru a duniyan nan, komai girmansa, komai ƙanƙantarsa, komai yawansa, komai ƙarancinsa, face Allah Subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai shi ne ya yi. Abin nan a ganinka alhairi ne ko abin nan a ganinka sharri ne? Ya riga ya faɗa, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Zan jarraba ku da alkhairi da kuma sharri. Haka ya faɗa a cikin Suratul Anbiya. Menene makasudin jarraba mu da sharri da alkhairi? Saboda ya gane, bayan ganewa da ya sani kuma ganewa ta zahiri, wane ne idan alherin ya same shi zai gode masa, yadda cewa shi ne ya ba shi wannan alkhairin kuma ya ƙara masa. La in shakartum la azidannakum. Wallahi in kuka gode, Allah sai da ya rantse sau uku, in har kun gode sai na ƙara muku. Idan kuma sharrin ne, ka yadda dai shi ne ya ɗora maka. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Abubuwan nan guda biyar wanda galibin 'yan Najeriya kullum a cikin irin waɗannan suke. Ƙarancin sha'anin abin hannu, abin da ya shafi zama cikin tsoro, abin da ya shafi sha'anin kayan amfanin gona ƙarancinsu, kuma rashin rai da yunwa. Wannan su ne abubuwa guda biyar. Za in ka duba da duk waɗannan ai duk ba masu kyau ba ne. To amma Allah shi ce shi da kansa ne fa zai jarrabi bayinsa da waɗannan. Ya ga waye zai haƙuri, waye zai yarda wannan abin daga gare shi yake. Duk wanda ya yarda kuma ya yi haƙuri, ya ɗauki wannan ƙaddara daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar, a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala ya zama mai haƙuri kenan. To saboda haka ba baƙin ciki zai ba, Allah ta'ala yana cewa da shi wa bashshirus sabiri, yana yin albishir da farin ciki ga waɗanda suke Idan ya ɗora musu abin da ya kasance a zahirinsa ba kyakkyawa ba ne, amma shi Allah subhanahu wa ta'ala, a tuna fa, baya kuskure. Allah subhanahu wa ta'ala baya mantuwa, baya makuwa. Ba wanda ya isa yi abu bai sani. To suwaye masu haƙuri? Su ne idan irin waɗannan abubuwa suka faru za su yarda cewa Allah ne ya yi musu. Dama su kansu daga Allah ɗin su, shi ya yi su, kuma gare shi za su koma. Saboda haka duk kuma abin da ya ba su, ba da shi suka zo daga cikin mahaifiyarsu ba, a nan ya ba su. Da ya ba su, aro ne ya ba su. Duk lokacin da ya ga dama zai karɓi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lillahi ma a'ata wa lahu ma akhas. Abinda duk Allah ya bayar nasa ne, abin da ya karɓe ma nasa ne. Shi sa ƙarshen aya take cewa suwaye masu haƙuri? Su ne waɗanda Allah ne iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan wani abu na masifa ko na bala'i ko ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa guda biyar da aka faɗa a farkon aya ya same su ko dukkansu, don saboda duk lokacin da wani bala'i ya same ka, ɗan ƙanƙani ne, Allah ta'ala yana da iko ya ƙara maka, amma ya taƙaita maka akan wannan kawai. To duk wanda ya kasance ya faɗi wannan, ya yarda da haka cewa shi kansa daga Allah yake, kuma zuwa ga Allah zai koma, kuma duk abin da yake da shi ya rasa dama na Allah ɗin ne, ya zo shi zai karɓa, ka ce a'a, to ka zama azzalimi ke. Abu ne ba naka ba, ka san me shi, ya kuma ce ba, ka kuma ce ba za ka bayar ba, ya karɓa, ka kuma kake ta cewa ya zalunce ka, kai ne ka zalunce shi nan in ka hana. To kuma wani albishir ga waɗanda irin waɗannan masifun suka same su kuma suka yi haƙuri, ula'ika alaihim salawatu min rabbihim, salloli daga ubangijinsu. Sallolin nan zaman kansu suke, ba su ne rahamar ba, wa rahama da kuma rahama. Babu abin da bawa yake nema na Allah irin da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. A ce kuma Allah ya nema salati, ba salati ba, salawatun, salloli. Huwa allazi yusalli alaikum wa huwa malaikatu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Wa ulaika humul muhtadun. Inda kai baka gane su waye shiryayyu ba da Allah ta'ala yake faɗa, hudal lil muttaqina, su ne waɗanda idan bala'i ya same su suka yarda daga wajen Allah yake, duk abin da ya samu daga wajen Allah yake, suka yarda su daga Allah suke, kuma zuwa gare za su koma, abin da duk suke da shi Allah ne ya ba su ya karɓa. Waɗannan suka yi haƙuri, to waɗannan su ne shirye. Da Allah subhanahu wata'ala a ƙarshen suratul Insan, surar mutum, yana cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Iman ba wani abu da zai faru face yana sane, komai a cikin ilimi yake, kuma komai a cikin hikima yake. Haka wata ayar ma take, kama wajen ƙarshen suratul Inshiqaqi, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba wani abu da za ku ce za ku yi yayu sai idan Allah in ya ga dama. Kullum a sallolin nan guda biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana addu'a mu riƙa gaya masa La mani lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata. Ba wanda ya isa ya bayar da ya hana abin da ka bayar, ba wanda ya isa kuma ya bayar da abin da ka hana. Hadisi wanda ma hatta yara suna karantawa a makarantun islamiyya, da za a ce dukkanin wato mutane gaba ɗaya halittar Allah, mutanensu da aljanu su haɗu dukkaninsu kai kai kaɗai suke so su cutar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin nan da Allah subhanahu wataala dama ya nufa shi zai same ka. Kuma da za a ce duk halittu su haɗu ga baki ɗayansu da mutanensu da aljanunsu akan cewa su amfanar da kai da wani abu kai kaɗai, duk yawan halittun duniya fa ga baki ɗaya da mutanen da aljanunsu na farko da na ƙarshe da annabawa a ciki da manzanni a ciki da waliyai su haɗu akan cewa za su amfanar da kai da wani abu ko da ƙwayar zarra ne, ba za su iya ba. In kaga sun amfanar da kai to karka ce su ne suka amfana da kai, Allah ne ya amfana da kai, dama wannan abun naka ne. Wannan ita ce wato matsayata wanda ya kasance ya sami yadda ya zama a kansa. Samun sarauta ne dama haka Allah subhanahu wa ta'ala dama ya kaddara. Wa ma kana rabbuka nasiya, ba a cikin makuwa ko a mantuwa ba Allah ya yarda wannan abin ya faru. La ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Ba abin da zai ɓuya ko ya gudu ko ya shiga wani duhu ko wata layar zana a halittun Allah sama da ƙasa gaba ɗaya. Ba wani abu da ya sai ya ɓuya mithqali zarra, daidai da ƙwayar zarra a sama ko a ƙasa. Wala akbar wala asgar wala akbar, ko wanda ya fi ƙwayar zarra ko wanda bai kai ƙwayar zarra ba, komai kenan komai kankantarsa, babu abin da zai ɓuya a wajen Allah. Halittacce ne abu ko kuma yinsa za a yi. Ba ma kawai ya sani ba ne, illa fi kitabin, yana rubuce. Duk abubuwan nan da suka faru dama can suna rubuce a lauhul mahfuz. Saboda haka nake wannan shi ne matsayata, kuma nake kira ga mutane, idan abu ya faru shi kenan ya riga ya faru, kaddara ce. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da zai hana kaddara faruwa sai addu'a. Kafin abu ya faru to kana yin addu'a, kai ta roƙon Allah subhanahu wataala, kai ga abin da kake so. Idan Allah subhanahu wataala in ya karɓi addu'ar to sai ya maka yadda kake so. In bai karɓa ba shikenan, ba za ka sami yadda kake so ba, dan saboda shi ne yake yin komai. In bai karɓi addu'ar ba kila akwai dalilai. To amma idan abun ya riga ya faru, ya faru, to shi kenan kuma ai wani abu da za ka yi, za ka iya canza hukuncin Allah ba. Saboda nake kira akan cewa dai a kowane ɓangare a yi haƙuri, a rungumi kaddara, kuma a nemi Allah subhanahu wata'ala ya mayar da ko waɗanda suka samu ya mai da shi alheri, waɗanda ba samu ba hakan ya zama shi ya fi zama alheri. Abubuwa nawa aka yi kai kana kukan ka rasa wannan abu, sai daga baya sai gane kuma ashe alheri ne haka.
Sai kuma Allah subhanahu wataala ya kawo maka wani abin da yake ninkin ba ninkin ɗin wancan.
Tabbas.
Mu abin da muke sha nan kawai shi, duk wanda Allah subhanahu wataala ya wata ni'ima, to muna yi masa munna da Allah subhanahu wataala ya sa ya tafiyar da wannan ni'ima ɗin bisa doron godewa Allah subhanahu wataala, sawa'un waɗannan sarakuna ne ko ba su. Wanda kuma duk ya rasa wani abu, sarkin Kano ne na da ko ba shi ba ne, abin da muke karɓi wannan kaddara Allah subhanahu wataala shi ne ya kawo ta don saboda ya samu ladan da Allah ta'ala ya tanadar. Saboda abubuwa ne guda biyu: idan alheri ne, in ka gode wa Allah ya ƙara maka; idan sharri ne kake ganinsa, in kai haƙuri, Allah ta'ala ya kankare ma zunubi kuma ya ɗaukaka ma daraja.
Tabbas.
Kuma bayin Allah kullum su suke shiga cikin masifu da bala'ai iri-iri. Akasarun nasi bala'an al'anbiya, waɗanda suka fi shiga cikin bala'i kullum su ne annabawa, manzanni, saboda kusancinsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala baya so nasa ya zama yana da wani sofa ne na dauɗa, na zunubi, na ƙazanta. To da komai ƙanƙantar abu su sai Allah ta'ala sai ya kama su, ya ɗora musu wani bala'i don saboda ya kankare musu wannan zunubin, kuma saboda ya ɗauka musu daraja. Su annabawa da manzanni ma'asumai ne, saboda kullum suka shiga bala'i, to Allah kuma ɗauka musu daraja yake ce, ɗauka musu daraja yake. Waɗanda ba su ba kuma kankare musu zunubi yake, yana ɗaukaka musu daraja. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mu'min, yana mamaki da lamarin mumin, ko kuma Allah subhanahu wata'ala da kansa shi ma yana mamakin al'amarin mumin. Idan alheri ya same shi, ya gode wa Allah subhanahu wata'ala, ya ƙara masa. Idan sharri ya same shi, ya yarda Allah ne ya ɗora masa, ya yi haƙuri, Allah ta'ala ya kankare masa zunubi, ya ɗauka masa daraja. Saboda haka al'amarin mumini babu faɗuwa a ciki. Saboda haka zo ka riƙa nuna cewa baka yadda da wannan ba, baka yadda da wannan ba, to wannan kamar faɗa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine na matsayinmu, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka faɗa daidai ya tabbatar da mu akan daidai, ya ba mu ladan daidai. Abin da muka kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala kasance ya gafarta mana kuskuren namu. Abin da muke fata a kodayaushe, zaman lafiya, kwanciyar hankali. Allah, muna roƙonka zaman lafiya a wannan ƙasa. Rashin kwanciyar hankali nan da can, Allah, yanzu muka faɗa cewa komai daga wajenka ne, kuma daga gare ka ne za mu koma akan cewa ka yaye wa wannan ƙasa irin abubuwan da suke faruwa a cikin. Ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu yalwar arziki. Cutoci da suke kullowa irin su corona, irin su Lassa, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yayyafa ruwanka na rahama kan waɗannan cutoci. Abubuwa sun taɓarɓare a duniya kamar yadda muke ta gani, komai ya taɓarɓare, komai ya taɓarɓare. Kamar yadda za a ce ɗaki mai alfarma, haramin Makka da Madina, a ce an rufe su, ba a bauta a cikin Ka'aba, ba a ɗawafi. Tun kafin Annabi Adamu mala'iku suke yin ɗawafi ko da yaushe. Da aka halicci Annabi Adam kuma shi kenan suke ja da baya, sai mutane suka maido. Tun daga wancan lokacin har zuwa bana ɗin nan, wannan ɗakin baya rabuwa da mutane masu ɗawafi, amma sai a bana ana gani. Saboda haka Allah, muna neman lutfinka. Allah, ka ba لنا أمورنا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكلنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا وذريتنا في أعدائنا، وامسكهم على مكانتهم فلا تؤمن مدير النجيين يا رب العالمين. صلى الله وسلم على